To fa, asiri yana ci gaba da tonuwa. Yau fa ga MC Mai Kwarkwata a gaban Khadimul Islamu. Magana ake ta raba update faka-faka. Kun san maula da bambaɗanci gado ne a wurin Bawahabi. Abin a jininsa yake. Da zaran an cire wannan a cikin da'awarsa, to ba abin da ya rage. Ashe shi yasa kake ta sukan gwamnan jihar Kano, kake zagin sa. Haba Lawan Mai Kwarkwata, a ji tsoron Allah mana. Mu dama mun san ai kai ba malamin addinin Musulunci bane. Ka fake da Qur'ani da hadisan manzon Allah ne kawai, siyasar ka kake yi. Kana yakar waɗanda ka so.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyyar APC mai barin gado, Khadimul Islam, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya kara masa lafiya. Mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar jam'iyyar APC a kakar zaɓe da ta gabata, Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Mai girma minista, ƙaramin minista ta Abuja, Dr. Mariya Bunkure. Mai girma Honorable Rabiu Suleiman Bichi, Dattijo Alhaji Nasir Ali Koki, SA Ali Baba da dukkan sauran waɗanda suke cikin wannan tawaga, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muke gani, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gina masallatai da makarantu, wannan aikinsa ne.
Yanzu tsabar mutuwar zuciya da jama Musulunci abin kunya. Wai malamin addinin Musulunci ne mai koyar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake gabatarwa gaban 'yan siyasa da masu mulki. Ya gina masallatai kaza, ya gina makarantu kaza, a ya dai gina ku dai, ku dai da kuke ci a jikinsa ya gina ku. Don haka dole a yawa al'umma ƙarya. Duk kadiman addinin Musulunci, hadiman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su zama kadimul Islamu ba, sai masu mulki da 'yan siyasa da sarakuna su ne kadimul Islamu. A sun dai damalmala Islamu. Haba Lawan Mai Kwarkwata, gaskiya dai. Don haka yanzu ka fito zahirinka kawai, ka zo ka yi siyasar ka, ka nemi kuɗinka. Mun san kai ba malamin addini ba ne, Musulunci kawai kake nema ka ja zagi. Dama duk inda zaka gansu suna nan gindin 'yan siyasa. In ka cire abu uku a cikin da'awar Wahabiya, to babu abin da zai rage. Ka cire kafurta musulmai, ka cire cin mutuncin mutane, ka cire maula da bin gidajen masu mulki, to babu abin da ya rage musu. Iya da'awar kenan, sai cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauwaƙe.